Farra, littafi na 25. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashi alƙiyama. Littafin Farra, littafi na 25. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda wani kalan zara idanuwa ta yi ta kalle shi, sannan ta juya ta kalli kan hanya da suke. Na farko bata ma san ma ta wajen ba, sannan har yanzu suna da nisa da makarantansu. A hankali ta juya da kanta ta kalle shi, yadda idanuwansa suka yi ja yasa ta ji tana ma shakka ta masa magana. Hakan yasa ta yi shiru tare da saukar da idanuwanta ƙasa ba tare da ta yi motsi ba. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wuraren ne muka dakata a littafi na 24, yanzu kuma za mu ɗaura a littafi na 25. Wani kalan tafarfasa ran shi yake, cikin tsananin fushi ya ce, "Baki ji ni ba ne? Or do I have to repeat myself, which I totally hate?" A hankali ta ɗago kanta ta kalle shi, bakinta na rawa sosai. A hankali ta ce, "Ya zai ban san hanyar school namu daga nan ba, kuma ma da nisa, na manta da kuɗina a gida." Wani kalan ihu ya daka mata, ya daki steering motan ya ce, "I don't care. Yaran talakawa ga can irin ku trekking suke yi zuwa makaranta duk nisan makaranta din. Why is your own different? Is it because kin saba jin daɗin kuɗin babana ba?" Yayi magana yana mata wani matsiyacin kallo. Wani abu ta ji ya tsaya mata a wuya, hakan yasa ta kalle shi. Gira ɗaya ya ɗaga mata cike da izgilanci da iskanci ya ce, Da kina nan a bush ɗin nan naku, da har yanzu ma baki ma samu daman zuwa makaranta da ko trekking ɗin ma zaki ba. Stupid local village poor girl." Ya danna mata zagi da ya sa mata ji kuka zai kubce mata, amma ta daure ta haɗe kuka. Ita ne stupid local village poor girl. Hannunta ta saka da sauri ta buɗe ƙofar motan ta fita da sauri, trying to hold down kukan da take ji. Dan dai ta yi alkawari ba za ta ƙara kuka a gaban Yazain ba. Bayan motan ta buɗe da sauri ta ɗauki jakan school nata. Ta maida murfin ƙofar ta rufe. Duk Zain ɗin na kallon ta ta madubin gaban mota. Ya ce, "Fine. Since you don't apologize, I don't care." Ya ji tsaki tare da juya mota ya tafi abin shi. Goya jakanta ta yi a baya sannan ta fara tafiya. Duk yadda ta so ta danne kukan da take ji ta kasa dannewa. Hawaye ne suka hau zubo mata daga idanuwa, tana sharewa da bayan hannuwa tana tafiya a gefen titi a hankali. Lokacin da tana ƙauyensu babu kalan zagin da ba a yi mata shi a duniyan nan, amma bata damu ba. Bata san cewa ba ta tabbacin cewa me yasa yanzu kan ta ƙara wayo da hankali, ta fara makaranta, ta haɗu da 'yan mata manya-manya. Amma dai zagin da Yazin ɗin nan ya mata da gorin da ya mata sun sosa mata rai matuƙa. Tun da ta samu mami ta rage tunanin mamanta, amma yau samun kanta ta yi da tunanin mahaifiyanta sosai. Hakan ya sa kawai dai ta tsuguna a gefen hanya ta ɗaura kanta akan kafafuwanta ta yin kuka. Tun da take a rayuwanta yau ne rana ta farko da ta ji ina ma ta san mahaifinta a rayuwanta. Bata damu ba ko shi talaka ne ko mai kuɗi ne, babu ruwanta. Ta so ta nuna ma Zain ɗin ita ma tana da baba wanda da ya mata gori shi kenan. Tunda dai ya mata gorin mahaifi, to tabbas za ta nuna masa mahaifinta ita ma. Hon ta ji ana yi mata, amma she don't care, kawai kukanta take a inda take tsugune gefen hanya. Farra! Kamar daga sama ta ji wata toshashiyar murya ya kira sunanta, da yasa a hankali ta ɗago kanta da rainannun idanuwanta. Ido da ido ta da ya Habib da ke sanye cikin suit da white glasses. Kan nan kan idanuwan shi ko ba a faɗa maka ba kana ganin shi ka san aiki za shi. Ganin ita ne yasa cike da mamaki ya kalli agogon hannun shi. This is 8:40 na safe. Karfe 9 za su shiga exam. Cike da damuwa ya ce, "What are you doing a nan kina yin kuka? Where is your driver? Why are you alone?" Tun da yake mata tambayoyi kallon shi kawai take, bata san me yasa ba. Samun kanta ta yi da fashewa da kuka sama da na ɗazun ma. Ganin yadda take kuka ga duk wanda ma zai wuce sai an kalle su yasa gently ya tsuguna a gabanta. A hankali ya saka hannuwan shi cikin aljihu ya ciro wani soft tissue. Kan fuskanta ya kai yana kallon jajayen idanuwanta da suka cika da hawaye, ya shiga share mata su. Murya can ƙasa ya ce, "Ki daina kuka, kin ji?" Sannan ya kai hannuwan shi ya kama kafaɗarta ya ce, "Let's go." Tashi ta yi a hankali, jakan bayan ta ya cire ya amsa, sannan ya kai hannuwan shi ya kama nata.
Wani kalan taushi ta ji da kuma ma ɗumi a hannun shi. Yana rike da ita ya shige gaba, tana biye da shi a baya. Gaban mota ya buɗe, sannan ya juyo ya kalle ta ya ce, "Get in." A hankali ta ƙaraso ta shiga ta zauna, sannan ya maida ƙofa ya rufe, ya buɗe baya ijiye jakanta, sannan ya dawo ta ɓangaren direba ya zauna. Wani bottle na water ya ɗauka da ke cikin motan shi na ruwa na Zamzam ne dama a cikin ruwan Zamzam. Ya buɗe a hankali, sannan ya mika mata ruwan ya ce, "Drink up." Dan kallon shi ta yi, sannan ta kalli ruwan. A hankali ta saka hannuwanta ta amsa, ta kai bakinta ta kurɓa ta sha, sannan gently ta ɗan juyo ta kalle shi. Haɗa idanuwa suka yi, murya can ƙasa ya ce, "Ya ishe ki?" Gyaɗa mai kai kawai ta yi a hankali. Hannun shi ya miƙa mata ta sa mai gorar ruwan a ciki, ya mai da murfin ya rufe, sannan ya ijiye kusa da shi tare da tada mota ya ja yana ɗan madaidaicin gudu. Idanuwansa na kan hanya ya ce, "What happening to you?" Murya can ƙasa ta ce, "Ya zan ya zan ne, ya zan ne." Da juyowa da fuskan shi ya kalle ta, har wasu sabbin hawaye sun ƙara kawowa sun cika mata idanuwa. Ɗauke idanuwan shi da sauri ya maida kan hanya ya ce, "Me ya miki ya zan ɗin?" Dan ɗago kanta ta yi ta kalle shi, kamar ma yadda shi ma ya juya suka haɗa idanuwa, bata san ma me yasa ba, kamar ma idanuwan shi ma complete her into taking. Daga A zuwa Z ta faɗa mai abin da ya faru. Murya can ƙasa yana kallon hanya ya ce, "Where are your real parents?" Dan shiru tai tana kallon kan titi, kuma a hankali ta ce, "Ni ban san babana ba, amma mamana ta rasu ta bar mu ni da yar uwata, ita ma ta rasu, sai ni kaɗai. Su dad and mami da yazin su ne suka cece ni daga hannun su baffana a ƙauye." Hannayenta biyu ta ɗaura akan fuskanta kawai ta fashe da kuka sosai. Ba ma na wasa ba, ita tunda take bata taɓa jin gorin wanda ya ci mata rai kamar ma na Yazen ba. Yana ji tana kuka bai ce mata komai ba har ma suka kai makaranta. Ba ma ta sani ba don ma ta rufe fuskanta. Parking yayi ya kalli agogon hannunsa, ƙarfe 9, ya san za a ɗan ƙara time before exam. Hakan ya sa ya folding hannuwan shi a ƙirji yana kallon yadda ma take kuka. Gabaki ɗaya an ga rashin kunyan da ta mai jiya, har tana kiran shi stupid irresponsible boy. Da an ga shairin da ta mai this is earlier morning, ta ja dad na mai faɗa, da fushin da su mami ke yi mishi, duka ya haɗa ya juya mata a kai. He thought he will feel better da ya ga ya ɓata mata rai, amma ga mamakin shi is feeling so awful. Zuciyan shi ya kasa natsuwa saboda yanda ya sauke ta akan hanya, duk da ya kusan kaiwa ofis don duka-duka bai fi six blocks ya kai ba, don ma gudun gudu yake, but hakanan samun kan shi da sake juyawa ya juya kan motan don ya je ya ɗauke ta daga inda ya ijiye ta ya kai ta makaranta. Domin dai ta gaya mai ta bar kuɗinta a gida, da me kuma za ta hau motan da zai kai ta makaranta, gashi bata da waya. Dan tsaki yayi yadda ki steering mota a hankali ya ce, "What's wrong with me? Why am I feeling bad?" Ya tambaye kanshi. Dan tsaki ya ja a hankali ya ce, "Me ma nake biye mata dan bata bata min rai, ni ma sai na bata mata. We are not made. Why am I even paying attention to that small girl?" Ya ja tsaki, abun na bata mai rai, kaman shi dan ƴar yarinyar nan ma ta masa wani abu mara daɗi, shi ma ya ce zai saka mata da mara daɗi, kenan ma sun zama ɗaya. Kaiwa wajen da ya sauke ta kawai yayi, ganin babu ita yasa ya kashe mota ya fita yana waige-waige. Ganin masu kama ga su nan dai masu sanya ma mota iska, wato masu sanya wa tayan mota iska a wajen yasa yayi wajen su da sauri, bai ma tsaya yi musu sallama bai ce, "Dan Allah malam, kun ga wata yarinya yar makaranta haka ta saka uniform pink and green da black a jakan makaranta a nan?" Da sauri ɗaya daga cikin su yaron ya ce, "Wata yar faran yarinya haka kamar baturiya, bata da tsawo sosai ko?" Da sauri zan ya ce, "Yes, tana ina?" Yaron ya ce, "Ai ni na ɗauka ma tana da iska ne don ta tsuguna sai kuka take, amma na ga ta shiga mota ta tafi yanzu nan ma, motan bai ma jima da tafiya ba." Gyaɗa mai kai zan ɗin yayi da sauri ya ce, "Thank you." Sannan ya juya ya shiga motan shi, ya yi bala'in damu da wani motan ta shiga. Ta kai dai makaranta, wani kuɗi za ta ba ma mai motan? In har ma ta shiga mota ta tafi makaranta, to wani kuɗi ne za ta bai wa wannan mai motan? Jan motan ya zuwa makarantar su da gudu. Duk yana kallonta tana kuka yana duba ta.
Sai da ma ya bata ta kuka na good mintuna 5, daidai time ɗin ya yi clicking ƙarfe 9 da mintuna 5, ya kira sunanta a hankali. "Farra?" Janye hannayenta ta yi daga jikin fuskanta, sannan ta juyo ta kalle shi. A hankali ya buɗe motan ya fito, daidai motan Zain ɗin na dannowa filin parking ɗin. Buɗe ɓangaren Habib ɗin ya yi, sannan a hankali ya tsuguna gaban motan kamar wanda zai bata haƙuri. Dan murmushi ya yi, ya kalli hannunta da handkerchief ɗin shi ke ciki, ya kai hannuwan shi ya zare, sannan ya kai hanky ɗin kan fuskanta ya ce, "Yau na san dalilin da ya sa ke da mami are best of friends. Ashe ke ma haka kika iya kukan banza." Bata san me yasa ba, but maganan ya bata dariya duk da kuka take, but sai da mata mai murmushi. Shi ma murmushi yayi. Daidai ya gama share mata fuska, sannan ya miƙe tsaye a hankali tare da miƙa mata hannuwan shi. Zanda tun da buɗe kofan da Habib ɗin yayi ya hango Farra, ji yayi ƙirjin shi na wani kalan bugawa ɗari ɗari da sauri sauri, dum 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 dum, kamar ma ana buga ganga. Ya kasa koda kwakwaran motsi ne a cikin mota, yana kallon su cikin mamaki da al'ajabi. Fuskan shi Farra ta kalla a hankali, lumshe mata idanuwa yayi, sannan ya buɗe su a hankali. Wani kalan natsuwa ta ji, a hankali ta kai hannuwanta ta saka a cikin nashi. Fito da ita yayi daga cikin mota, sannan ya maida kofan ya rufe. Hakan yasa ta jingine da kofan mota. Baya ya buɗe ya ɗauko mata jaka, sannan ya zo inda take. Dan murmushi yayi ya ce, "Turn around." Dan juyawa ta yi ta bashi hannuwanta, ya saka mata jakan, sannan ta juyo a hankali ta kalle shi kamar yadda yake kallon ta. Cikin wata kalan tattausan murya ya ce, "No more kuka. Go inside and write your exam. Na san ma ƙawanki na can ta damu bata ganki ba." Gyaɗa mai kai kawai ta yi a hankali, sannan ta wuce, ya bi ta da kallo. Tsayawa ta yi kamar ma an ce ta tsaya, sai kuma ma a hankali ta juyo ta kalle shi. Haɗa idanuwa da suka yi sa ta sunar da kanta ƙasa da sauri, ta shiga wasa da yatsunta. A hankali ta ce, "Thanks, ya Habib." Wani cool smile ya saki mata ya ce, "Take care, Farra." Dan ɗago idanuwa ta ta kalle shi, bata san murmushi ta sake mai a kunyace, sannan ta juyo da sauri ta wuce ta shiga cikin makaranta. Wani kalan zafi da Zain ɗin ya ji a ƙirjin shi na mai, bai san lokacin da ya kai hannuwan shi kan ƙirjin nashi yana wani kalan shafawa, yana bubbugawa, yana nishi da sauri da sauri, idanuwan shi sun yi wani kalan jajir. Jin numfashin shi na neman ɗaukewa ganin yadda Farra ta saki ma Habib wani kalan murmushi ta wuce ta shiga makaranta yasa bai san lokacin da ya buɗe case ɗin motan shi ya ciro kwalin taban shi da ke wajen ya buɗe da sauri, hannun shi har rawa yake, ya zaro kara ɗaya ya kai baki ya ɗaura lighter, ya kunna tabar, sannan ya cillar da lighter ɗin a nan cikin motan shi, ya zuƙe taban, ya wani fuzo shi waje yana kallon yadda Habib ɗin ya tsaya yana kallon ta har ma ta shiga cikin makaranta. Wani kalan buɗe motan shi ya fita, komai da murfin ma bai rufe, tsabagen wutan bala'i da ke cin shi, ya taho yana tafiya nan kamar ma sarki, ya dumfaro inda Habib ɗin yake. Daidai Habib na juyowa, daidai shi ma yana tsayawa cak a gaban shi. Saura kaɗan su ci karo, Habib ya koma baya da sauri yana kallon shi. Fuskan shi ya ɗan so ya ɓaci, sai kuma ma ya gane shi Zain ne, yana sanye cikin shiga na suit kamar ma shi, bakin shi da taba yana sha, yana ma Habib ɗin wani kalan kallo, ya fuzo hayakin taban a fuskan shi. Dan lumshe idanu Habib ɗin yayi, sannan ya buɗe su a hankali tare da sakin ɗan murmushi, ya miƙa mai hannuwa ya ce, "Hello, Zain." Wani banzan kallo Zain ɗin ya mai tun daga kai har zuwa hannun shi da yake bashi, sannan ya zaro karan taban da ya gaya masa. Da ya gama sha ya wani jefar a ƙasa nan gaban shi, sannan ya kalle shi strictly ya ce, "This shall be the first and last time da zan ganka tare da ƙanwata, 'cause I don't appreciate when strangers are talking to her." Ya wani juyowa tare da bashi baya. Hankali ce, "Take this as a warning." Ya wuce fu ya shiga motan shi ya ja da wani mahaukacin gudu da sai da masu security makaranta suka fito da gudu don ma sun ɗauka hatsari aka yi. Habib ya daɗe tsaye a wajen yana bin sawun tayan motan Zain ɗin da kallo, sannan ya buɗe motan shi a hankali ya shiga, ya tada mota ya wuce. Har ya kai ofis Zain ya kasa dawowa daidai. Ana gaida shi amma ko mutum ɗaya bai amsa ma ba, dan ma zai iya fiyarin mutum. Lift ya shiga dare ya wuce ofis ɗin baban shi. Da ya gama Laila ma zaune wajen sakatare suna hira, dan ma dole sai Zain ɗin ko uncle sun zo ne za a iya buɗe ofis ɗin. Ganin Zain ya taho fuskan shi babu rahama ya sa ta ɗan tashi a hankali za ta biyo shi. Ya wani slamming door ɗin tare da saka key ya ce, I am on DND, sakatare. Da sauri ta ce, "Yes, sir." Wani abu Laila ta ji ya tsaya mata a wuya, wannan wulakanci har ina? Fadawa kan dogon couch ɗin ofis ɗin yayi ya kwanta. Tashi zaune yayi da sauri, har ma lokacin baya jin daɗi. Miƙewa ya wuce wata dispensing machine, ya ɗebi ruwa mai sanyi ya sha. Still dai ya kasa jin sanyi a ran shi. Me yasa? Me yasa? Me yasa? Why, why, why I am feeling bad? Ya tambayi kanshi da sauri, ya rasa ma me yasa ma ya kasa manta yadda ma ya ga Farra na ma Habib murmushi. Kishi kishi ne, haushi haushi ne, duka ji yake. He just feel her smile belongs to him. Shi kadai ya cancanci da ta ma kuka, sannan ta ma dariya all. Tana gama exam ɗin nan ma zai ma cire ta daga makarantar din ya maida ta wani, saboda ya raba ta da wancan yarinyar friend din nata da yayanta, shi ya ma manta sunansu. In the entire story na life din shi, yau ne rana na farko da abu ya bata mai rai. Yana cikin damuwa, ya ji ya matsa ni komi, sex din ma baya so ma yayi. Normal shi yanda maran shi yake a bacin nan da koda sakatare daɗin nan ne, da yanzu ya danne ta har ma sai ma damuwan shi ma ta ragu tukunna. Wani kalan mugun tsaki yayi, ya kwanta flat a ƙasa kan center carpet na office din, yana kallon agogon bangon ɗakin. 12 za su gama exam. Before 12 din yana school din, zai ga uban wa za ta ma murmushi. Karfe 11 da mintuna 40 Dodi ya parking motan shi a gaban makarantar. Motan shi na facing din cikin makaranta premises din, da yake an kusa ma tashi da gate. The gate is wide open. Ƙara ƙarfin AC din cikin motan yayi, yana kallon cikin makarantar din. Farra ya gani ta fito daga cafe ɗinsu da gudu, tana dariya sosai, tana riƙe da two chocolate a hannunta. Mami na biyo ta, ita ma tana gudu tana ƙoƙarin kama ta. Wani kalan ajiyan zuciya ya sauke a hankali, ya folding hannuwan shi a ƙirji yana kallanta. Tun daga kan black cover shoe da white socks ɗin da ke kafanta, fes fes da su, sai siket na school ɗin green da ya ƙara ɗaga darajanta. Daga ƙugunta zuwa waist ɗinta. To menene ƙugu, me waist? Ban gane ba fa. Gwiwanta nake so in faɗa. Habawa, ashe ma gwiwa ne ma na ce waist in. Ai haka ne. Daga gwiwanta zuwa can sama ɗin, pink color rigan makaranta ɗinta, ta yi zanzaro da rigan, babu ma jacket a jikin shi sai hulan beret kaɗai. Hakan ya sa kana iya ganin tufkin kalaban da ta yi, ta kama wani pink ribbon da shi mai kyau a kanta. She looks so beautiful. Ba ta da wani kiba da tsayi, but tana da the world best perfect shape. Wani kalan tight waist gare ta, and she so bobby, don yadda ma take gudun ma kamar ma za su fito daga riganta su abin nan abin can din nan. Cafke ta mami ta yi, hakan yasa dukkanin su suka yi ƙasa kan grass carpet, tana ƙoƙarin ƙwace kanta tana dariya, amma ina, ta kasa. Kuma kun san wasan yan mata, kuma a gaban yan mata yan uwansu, kuma a cikin makarantarsu. Dan lumshe idanuwa Zain iya kaɗan, sannan ya buɗe su a hankali ya ce, "She's definition of fearless and weak." Ya faɗi haka yana tuna lokacin da ta taimake shi a ƙauyensu, yana kallon yadda dimples ɗinta ke lotsawa. He just wish kamar ma kada ta daina dariya har ma abadan abadin abadin abadin, wato har gaba da abada. Allah na tuba. Ringing bell da aka yi yasa suka tashi dukkaninsu da sauri suka yi sama. Basu wani jima ba ya ga saukowansu, dukkaninsu sun goya jakankunansu a baya, sai jacket ɗinsu sun rirriƙe a hannu, suna tahowa gate suna hira. Suna fitowa gate idanuwanta suka sauka kan motan Zain. Wani kalan bakin ciki ta ji ya saukar mata a zuciya. Da sauri ta kalli mami ta ce, "Mami, akwai ₦1,000 a hannunki?" Girgiza mata kai mami ta yi da sauri ta ce, "Bakin san bana zuwa makaranta da kuɗi ba." Ganin yadda fuskanta ya yi sa mami ta ce, "Menene?" Kallon mami ta yi kamar ma bata san ba ta son ta yi magana, sai kuma ma a hankali ta ce, "I hate ya Zain, mami, kuma shine ya zo ɗauka na, ban san na bi shi." Bangaje mata kafaɗa mami ta ce, "Come on, I know brothers can be so annoying, amma don't hate them. Hate is a strong word. Mu je na kai ki ku tafi, ni direban mu bai ma zo ba." Maƙe mata kafaɗa Farra ta yi, ta juya za ta koma cikin makaranta. Ta ce, "Ba zan bi shi ba, gwara ma na je wajen principal ta kira min mami a tura min direba ya ɗauke ni." Hannunta mami ta riƙe tana kallon fuskanta, trying to understand something. A hankali ta ce, "Feri."
Da sauri ta zo ta kalli Mami, hawaye Mami ta gani sun cika mata idanuwa. Hakan yasa a hankali ta saki hannuwanta ta koma cikin makaranta. Zain da ke kallon komi buɗe motan yayi ya fito tare da mai da kofan ya rufe, ya faro inda Mimi take a tsaye tana kallon shi. Murmushi ta yi ta ce, "Good afternoon, ya Zain." Dan murmushi ya saki mata ya ce, "Ya exam?" Murmushi ta yi ta ce, "Fine." "Ya Zain, why is Ferry angry with you?" "Ya Zain, ka san Ferry always wears the strong girl mask, but she is so fragile and weak. Yau tun da ta zo makaranta she has been so moody. Ɗazun nan ma na ma samu ta yi dariya, is like yau ta ci kuka. Ya Zain, please, dan Allah tell her sorry. Za ka gaya mata kaji dan Allah." Dan kallon Mimin yayi, sannan a hankali ya ce, "Wuce ki tafi, your driver ya zo, sai gobe." Gyaɗa mai kai ta wuce, shi kuma ya wuce cikin makaranta ɗin yayi sama. Tana zaune ita kaɗai a class ɗinsu don ta je ofis ɗin principal a kulle. Kawai dai ta zo ta zauna tana wasa da yatsunta. Ƙamshin turaren shi kaɗai ta ji ta san yana cikin ajin. Hakan yasa ta ƙi ɗago kanta, ta ci gaba da ta taɓa yatsunta kawai. Ya daɗe tsaye a kanta yana kallon ta kamar ma ba zai ce komai ba, sai kuma can ya ɗan ja tsaki tare da sosa gaban goshin shi ya ce, "Do I have to carry you kafin ki san ma I am waiting for you?" Shiru ta yi kamar ma bata ma san ma akwai mutum a wajen ba. A hankali ya ce, "I will count three, idan baki tashi ba I will carry you." Yayi shiru yana kallon ta still, amma ko gezau bata yi ba. A hankali ya ce, "One, two," yana kallon ta still da ganin ko motsi ma bata yi ba, sai ma wasa da yatsunta da take, dan ma kamar ma gani take ma ba zai iya ɗaukan ta ba a cikin makaranta. Yasa ta ce, "Three, time up." Kawai ya kai hannayen shi kan kafaɗanta. Ihu ta yi ta buge mai hannuwa ta ce, "Kar ka taɓa ni. Me ya zan kaka ƙara kai this your dirty hands kan jikina. Na gaya maka kada ka sake taɓa ni." Idanuwanta ya kalla kamar yadda take kallon shi da fushi sosai, sannan ya kai hannayen shi saitin fuskan shi, ya kalli hannuwan shi very clean, sannan ya kalle ta ya ce, "Hannuna ne masu datti?" Cike da dagewa ta ce, "Duk hannun da ake taɓa kare da doki da shi, ai hannun ya fi kowane hannu datti, don haka ma kada ka sake ka taɓa ni." Dan lumshe idanuwa ya sannan ya buɗe su ya kalle ta yadda take kallon shi kamar ma za ta dake shi. Cike da rashin kunya da fitsara ya sa ya ɗan cije labban shi. Cike da tsokana da son ya ƙara guma mata, murya can ƙasa ta yadda ma babu wanda zai iya jin su, sai ya ce, "You have been like this since when I sucked it." Kambura uba, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Duka duka a nan wurin zan dakata. An hana ni zagi, an hana ni zagi, Anti Hadiza ta hana ni zagi, Anti Hadiza Maiduguri. Don haka yanzu nan ba zan sake yin zagi ba, ni abin ma ya ban mamaki ne ma da na yi zagi, kuma fa rashin lafiya na taso ba. Allah ya kaddara ma ba zan wuce ba ne, shi yasa sai ku kalli na dawo na taso, ai na kankare ta, ai hayyara ta. Shi ne yasa kuka ji ni kwana biyu na yi shiru ɗin nan, ai abubuwa ne suka ɗan canja, ai kuma kun gane ai. To Allah Ubangiji ya shige mana gaba, sai mun haɗu da ku a littafi na gaba da jin yadda za ta kasance.